Bidiyon a yau na kawo muku 3 altcoin ne wanda ya kamata kowa da kowa ya samu ya mallake su a cikin wannan watan da muke ciki, wanda gaskiya coins ne wanda gaskiya su bada kuɗi sosai, kuma gaskiya ya kamata kowa da kowa ya samu ya mallaka wannan coins ɗin. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin bidiyon mu, sai na muku bayani akan wannan coins ɗin, sannan kuma da hanyar da kowa da kowa zai je ya mallaka wannan coins ɗin. So amma kamar ta danna mu alamar like a wannan bidiyon. Wanda kuke gani, wannan shine coins number 1, wanda idan muka duba sunan coins ɗin kamar da kuke gani, ga shagon shi NFT launch, sunan wannan coins ɗin kenan. Wanda idan muka duba price ɗin coins yanzu, ga shagon shi yana kimanin 0.1 cent ne. Wanda idan muka duba coins ɗin, ko dala ɗaya coins ɗin bai kai ba. Wanda gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya coins ne wanda yana da matuƙar kyau. Ya kamata idan kana da kuɗi, so gaskiya ya kamata ka je ka samu ka mallaka wannan coins ɗin, ka je ka yi holding wannan coins ɗin, domin kalan wa'annan coins ɗin coins ne wanda gaskiya a lokaci kalilan zaka iya ganin sun zo sun tashi. Kalan ne zaka danganin coins a $100, $200. Wayannan coins wanda gaskiya suna da matuƙar kyau, musamman wannan coins din idan muka duba za ga su ma suna da wurin su wanda ake swapping na cryptocurrency, ake staking na crypto da komai da komai. Wannan shine kamar da kuke gashi nan, stake your NFT. Idan muka duba anan zaka staking. Wannan duka waje ne na wancan coins din na NFT launch din, wanda gaskiya coins wanda yana da matuƙar kyau. Su ma kan suna nasu NFT din. So gaskiya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka wannan coins din. Gaskiya coins ne wanda gaskiya coins din zai bada kuɗi sosai. Gaskiya idan muka duba za ku coins din yana under Ethereum ne, coins din yana kan Ethereum network ne. Wanda idan muka je muka duba da ƙasa, muka duba a ina ne kowa da kowa yanzu zai iya siyan wannan coins din, kamar yadda kuke gani, za ku ga shi wannan shine kamar dan chart na wannan coins a yanzu. Za ku ga wannan coins din, akwai wannan coins a cikin Uniswap, sannan kuma akwai wannan coins a cikin PancakeSwap. Za ka iya siyan wannan coins a PancakeSwap ko kuma Uniswap. Za ka iya zuwa ka je ka amfani da contract address na wannan coins. Idan ka je kai searching wannan coins a Google, za ka je a coins din, sai ka je ka sayi wannan coins a cikin PancakeSwap. Kamar yadda kuke ne, wannan shine price ɗin coins din. So gaskiya wannan coins wanda gaskiya coins yana da future sosai. Gaskiya ya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka wannan coins din. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan shine coins na biyu, wanda coins na biyu na san yawanci kowa da kowa san wannan coins din. Wannan ba kowane coins bane, coins ne na PancakeSwap, wanda idan muka duba shine wannan wanda muke cewa PancakeSwap, sunan wannan coins din kenan. Wanda wannan shine price wannan coins din a yanzu, duk guda ɗaya yana $19 ne, shine price wannan coins a yanzu. Wanda gaskiya coins ne wanda yana da matuƙar kyau, wanda idan ka duba gabaki ɗaya all time high na wannan coins din, gabaki ɗaya hawan da wannan coins din yayi ya kai wajen kimanin wani dala 40, wanda yanzu haka duk da kasuwan cryptocurrency ta crashing, so shine wannan coins ya sako haka. So gaskiya wannan coins wanda yana da matuƙar kyau. Ku da kanku kun sani wannan coins na PancakeSwap, wanda gaskiya wannan coins wanda nan da 'yan lokuta kalilan zaka iya ganin wannan coins wani price wanda kai da kanka gaskiya sai ka sha mamaki. Wanda gaskiya kuma su da kansu PancakeSwap suna nasu NFT ɗin. Idan muka duba da kanan, ga shago gashi NFT market, wanda duka cikin PancakeSwap ne. Wanda gaskiya wannan coins na PancakeSwap coins wanda gaskiya shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka duba wannan su ne NFT ɗinsu, ga NFT ɗinsu nan, kowanne ga price ɗin shi nan da BNB. Wannan gashi BNB 7, wannan BNB 11, wannan BNB 3, duk ga su kowanne duka za gan shi. Wannan shi NFT ɗin, wanda gaskiya wannan coins ne na PancakeSwap. Kuma gaskiya wannan coins wanda gaskiya kamata kowa da kowa ya je ya samu mallaka wannan coins ɗin, domin gaskiya coins ne wanda gaskiya zai iya bada kuɗi. So shi wannan coins na san kowa da kowa ya riga ya san a inda zai sayi wannan coins ɗin. Zaka je ka amfani da BNB ne, ka je ka swapping wannan coins a cikin PancakeSwap. Zaka je ka sayi wannan coins a cikin PancakeSwap, ko kuma ka je ka sayi wannan coins a cikin Binance. Wanda kuma coins ne wanda idan ka siya, idan gara ma ka iya staking wannan coins ɗin kuma ka dinga samun reward. So amma gaskiya yanzu zaka staking wannan coins ɗin, ina baka shawara ka staking wannan coins ne a cikin PancakeSwap. Kar ka je ka staking wannan coins a cikin Binance. So gwara ka je ka staking a cikin PancakeSwap, domin anan ne zaka dinga samun reward sosai, ka dinga samun riba sosai. Wannan shine coins na uku, wanda na san wannan coins, na san yawancin kowa da kowa ya riga ya san wannan coins din. Wannan coins wanda ya bada kuɗi kuma ya bada mamaki, wanda wannan shine coins da muke ce mai Solana. Wannan shine coins da muke ce mai Solana. Don ka duba shagon shi Solana, wanda wannan shine price ɗin shi a yanzu, duk guda ɗaya Solana yana kimanin wani dala 191 ne, shine price ɗin Solana a yanzu. Wanda gaskiya Solana coins ne mai matuƙar kyau. Solana coins ne mai matuƙar kyau, domin su ma suna nasu blockchain ɗin. Idan ka je ka duba, zaka je wajen explore ɗinsu, zaka duba, zaka je ga su ma suna nasu blockchain ɗin, wanda kuma su ma sun shiga wannan tsarin na NFT marketplace. Gaskiya wannan coins na Solana ya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka wannan coins ɗin, domin gaskiya Solana kalan wa'annan coins ne nan da 'yan lokuta kalilan za ga sun tafi dala 1,000, dala 1,500, kamar dai yanda Ethereum ya. Idan ba ku manta ba, Ethereum 'yan watanni da suka wuce shi ma kan shi kalan wannan price yake. Wanda gaskiya su ma wa'annan coins wanda gaskiya suna da matuƙar future sosai. Wa'annan coins guda uku da na gaya muku su a cikin wannan bidiyon, gaskiya coins wanda ya kamata kowa da kowa ya je ya samu ya mallaka wa'annan coins ɗin, wanda gaskiya coins ne wanda gaskiya su bada kuɗi sosai. So wa'annan su ne coins guda uku wanda gaskiya coins ne wanda idan da zaka saye su, so gaskiya ya kamata ka je ka samu ka mallaka wannan coins a cikin wannan watan. So ya kamata ka danna mu alamar like a wannan bidiyon.